Na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji 'yan sandan Switzerland sun ce ana fargabar gwamman mutane sun mutu lokacin da gobara ta tashi a wani wurin shaƙatawa. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa an kashe farar hula 1,500 a sabbin hare-hare da 'yan tawayen M23 suka kai kudancin Kivu. Yayin da kuma ake murnar shiga sabuwar shekarar 2026, ƙungiyar kwadago a Najeriya ta yi kira ga gwamnati ta gaggauta ƙarawa ma'aikata albashi.
Doka ce ta bada wannan dama, kuma lokaci yayi da wajibi shugaban ƙasa yau ma'aikata ƙarin albashi. Wannan shekaru ya cika, wajibi ne a ma'aikata ƙari saboda kuma tsadar rayuwar da aka jefa su ciki.
Yayin da matasa kan shafe tsohon lokaci suna tunani akan jarin fara sana'a, wani babban ɗan kasuwa a Abuja, Najeriya ya ce shi da naira 20 ya fara.
Akalla dai ni yanzu daga lokacin da na fara kasuwanci zakwa yanzu, ina iya cewa na mallaki jari ya wuce naira miliyan 200.
Za mu ji sirrin kasuwancinsa a hira ta musamman. Akwai kuma rahoto kan zargin da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi wa jam'iyyar APC na yi wa 'yan adawa bita da kulli, amma za mu fara da labaran duniya. 'Yan sandan Switzerland sun ce an fara ana fargabar gwamman mutane sun mutu lokacin da gobara ta tashi a wurin shaƙatawa na Crans Montana. Sun ce sama da mutum 100 sun jikkata, yawancinsu suna cikin mawuyacin hali. Gobarar ta tashi ne da safiyar yau Alhamis a mashayar da ke kusa da wurin shakatawar, wadda ke cike da mashaya da ke bikin shiga sabuwar shekara. Matthias Reynard shine gwamnan yankin, ya kuma yi wa manema labarai ƙarin bayani ta bakin tafinta.
We share our sincere condolences to the grieving families.
Ya ce muna miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan da ke cikin alhinin mutuwar 'yan uwansu a wannan gobara. Kamata ya yi a ce wannan lokaci ya zama na murnar shiga sabuwar shekara, to amma ya koma na alhini. Ganau dai sun ce sun ji ƙarar fashewar wani abu, amma har yanzu ba a kai ga gano abin da ya haddasa gobarar ba. Sai dai hukumomi sun ce ba harin ta'addanci ba ne. Rasha ta zargi Ukraine da kisan akalla mutane 24, ciki har da wani yaro, a harin jirgi maras matuki a wani otal da ke wato a wani otal da take iko da yankin shi a kudancin Ukraine, sai dai sojin Kiev ba su yi martani kan wannan zargin ba.
The foreign ministry in Moscow called the attack in Russian occupied Kherson.
Ma'aikatar harkokin wajen Rasha, in ji wato wakiliyar BBC, ta ce harin da aka kai mata ɗin laifin yaƙi ne, kuma Ukraine ta jima tana shirin kai shi wanda ta kai akan farar hula. Jami'an Rasha kuma sun sha alwashin mai da martani. Hotuna da Rasha ta yada da ba a tabbatar da sahihancinsu ba su nuna girman barna harin. An kuma nuna yadda wuta ke cin wani gini da gawar da aka rufe da farin kyalle da wani abu da ake jin yana kama da jirwayen jini a ƙasa. Jam'iyya mai mulkin yankin Tigray na Habasha ta zargi gwamnatin Abiy Ahmed da hana shigar da agaji sansanonin 'yan gudun hijira. Jam'iyyar TPLEA wato jam'iyyar TPLE ta ce ci gaba da hakan na barazana ga dubban 'yan gudun hijira da ke tsananin buƙatar taimako waɗanda yunwa ta gayyara, kuma hakan ya take yarjejeniyar Pretoria wadda aka cimma ta kawo ƙarshen yaƙi shekaru 2 a yankin na Tigray. Ta ƙara da cewa kusan 'yan gudun hijira miliyan 1 ba za su iya komawa yammacin Tigray ba, wanda suka yi ikirarin gwamnatin Habasha ke iko da shi. TPLE ta yi kira ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka su sa baki a kan lamarin. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa an kashe farar hula 500,000 a sabbin hare-hare da 'yan tawayen M23 da ruwan da ke marawa baya a kudancin yankin Kivu suka kai. Wata sanarwa da gwamnatin Congo ta fitar ta ce sojoji da jami'an tsaro ne suka fitar da adadin, duk da ta rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a watan Disamba da ya wuce a Amurka. Kinshasa ta ce sama da farar hula 500,000 sun rasa mahallansu sakamakon ƙazamin faɗan da ya rincaɓe tsakanin sojin gwamnati da na 'yan tawaye a yankuna daban-daban na ƙasar. Tun da fari M23 Sun janye daga gabashin yankin Uvira, inda suka ce matakin na cikin yarjejeniyar zaman lafiya da Amurka ta jagoranta, to amma da alama fada ya sake dawowa. Ƙungiyar likitoci a Sudan sun ce an sake buɗe asibiti na uku da yaƙi ya ɗaiɗaita a birnin Khartoum. Ƙungiyar likitocin ta ce tun a shekarar farko ta yaƙin aka lalata fannin kiwon lafiya na birnin. Dole ya sa yawancin asibitoci manya da ƙanana suka dakatar da aiki sakamakon rashin magunguna da sauran kayan buƙatu. Ƙungiyar ta ce ana sa ran za a ƙara buɗe ƙarin asibitoci da cibiyoyin lafiya a wannan wata na Janairu. Hakan ya samu ne bayan karɓe ikon birnin Khartoum wanda sojojin Sudan ɗin suka yi daga hannun 'yan tawayen RSF. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan sanda a Switzerland sun ce ana fargabar gwamman mutane sun mutu lokacin da gobara ta tashi a wurin shaƙatawa na Crans Montana. Sun ce sama da mutum 100 sun jikkata, yawancinsu kuma suna cikin mawuyacin hali. Ga rahoton Abdu Halilu.
Gobar ta ɓarke ne da misalin ƙarfe 1:30 na dare a gwaggon ƙasar. Kuma a daidai lokacin da wurin holewar ya cika makil ya ɓaci da jama'ar da ke shagulgulan murnar shiga sabuwar shekara. Duk da cewa ma'aikatan kawo agajin gaggawa sun samu isa da wurwuri a wurin da gobarar ta faru. A yau da safe 'yan sanda sun sanar da cewa gwamman mutane ne suka mutu. A yanzu haka dai ana ci gaba da aikin tantance sunayen waɗanda suka rasu a cikin lamarin kafin sanar da 'yan uwansu. Waɗanda suka zo yawon shaƙatawa da buɗe ido da kuma 'yan asalin ƙasar ta Switzerland na daga cikin waɗanda suka fi yawa a cikin mutanen da suka mutu a cikin lamarin. Dukkan waɗanda suka samu raunuka da kuma ƙuna a cikin yanayin ana kula da su a yanzu haka a ɓangarori daban-daban. Ga dukkan alamu hukumomin ƙasar sun girgiza, inda suka yi kira ga jama'a da kadda su yi tururuwa zuwa gidajen asibiti a halin yanzu. Ganin cewa ɓangarorin bayar da kula gaggawa a asibitocin sun cika makil, musamman ma ɓangaren da ke kula da waɗanda suka samu ƙuna. Abin tambaya a nan shine ta yaya wannan gobara ta bazu cikin gaggawa kuma ta laƙume rayuka da dama a cikin takaitaccen lokaci a cikin ƙasar da ke da tsaro da taka tsantsan game da kariyar jama'a da kuma kariya ga manyan ginoni? Tun dai aka fara gudanar da bincike kan faruwar wannan lamari na gobara a ƙasar.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. Idan shirin ya nufi Najeriya, gwamnan jihar Bauchi jigo a jam'iyyar adawa ta PDP Bala Muhammad ya zargi gwamnatin APC da musgunawa 'yan adawa ta hanyar amfani da kotuna da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa. A wani jawabi ga manema labarai, gwamna Bala Muhammad ya koka akan zargin da ya ce gwamnatin APC na yi masa na ɗaukar nauyin ta'addanci saboda kawai ya ƙi komawa jam'iyyar mai mulki. Sai dai APC ta ce zargin ba gaskiya ba ne. Ga Zubairu Ahmad da ci gaban rahoton.
Gwamnan na jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi kalaman ne da ya kira mayar da martani akan abin da ya ce APC na amfani da EFCC na matsayin karin farautar, inda gwamnatin Najeriya ke amfani da kotuna wajen bibiyar duk wanda baya tare da jam'iyyar APC mai mulki. Gwamnan ya kuma yi zargin cewa gwamnatin APC na ɓata sunansa ta hanyar danganta shi da ayyukan ta'addanci, duk da cewa yana da rigar kariya.
I was just waking up to an occasion where I was told that I'm being accused of terrorism as a governor.
Na samu kaina a wani yanayi da aka danganta da ayyukan ta'addanci a matsayina na zababben gwamna kuma jagoran adawa. EFCC na tsare da kwamishina na bisa zargi, kuma har yanzu an ƙi sakinsa duk da kasancewa ta wanda ke da rigar kariya, amma ban tsira ba, ana ta ambatar sunana a kotu wadda ta san dokoki kuma a Najeriya.
In a motion, in a court of law in Nigeria.
Gwamna na jihar Bauchi ya kuma ce matsin lambar da jam'iyyar APC ke yi masa ne a kaikaici ya tilasta masa magana a yanzu.
If they don't stop, we are going to declare war. Politics has become something in Nigeria. I have kept quiet for too long.
Idan fa ba su daina ba, to za mu ɗaura ɗamarar yaƙi da su. A Najeriya siyasa ta zama wani abu daban. Na daɗe ba na magana akan wasu batutuwa saboda zaman lafiya kawai. Amma ni ba matsoraci ba ne. Ina ba ku tabbacin ba zan sake yin shiru ba. Ba zan sake bari wani ya ɓata min suna ba, saboda kawai bana tare da su. Ba zan taɓa gigin shiga jam'iyyarsu ba.
Because I'm not in their party and I refuse to join their party and I will not join their party.
Kazalika jam'iyyar APC ta da martani akan waɗannan kalaman na gwamna Bala Muhammad, inda ta ce zargin da EFCC ke yi wa gwamnan ba shi da nasaba da abin da yake zargi. Bala Ibrahim shine daraktan watsa labarai na jam'iyyar APC.
To a gaskiya wannan sambatu ne irin na wanda ruwa ya ci shi yake kuma nema ya kama takobi. Gaskiyar magana ita ce Hukumar EFCC na da bambanci da jam'iyyar APC. Ba abin da ya haɗa jam'iyyar APC da hukumar bincike ta EFCC. Hatta mu a jam'iyyance idan muka yi laifi, wannan hukuma takan gayyace mu mu je mu yi bayani. Shi zai yi bayani akan abin da ake zarginsa da shi. Ya nemi ya nuna jam'iyyar APC da ke mulki ita take masa cune ba. Ba abin da ya haɗa APC da EFCC. Wato ni ina ganin kamar masu wannan zargi suna kamar ƙasƙantar da matsayi ko mukamin gwamnoni ko manya a ƙasar nan.
Daga cikin hujjojin da sukan bayar shine APC na da gwamnoni fiye da jam'iyyun adawa, amma kuma ba a ga ana gurfanar da wasu na kusa da su ba. Me zai hana a ce sauran gwamnoni da sauran 'yan jam'iyyar taku an ga su ma ana gurfanar da su?
To ai kamata yi wanda aka harara ko kuma aka zarga da cewa ya aikata ba daidai ba, shi ya ce a ai ba ni kaɗai ne na aikata wannan ba daidai ba, wane da wane da wane su ma sun aikata, amma kila saboda su suna jam'iyyar da ke mulki su ba a kira su ba ko kuma su ba a yi musu wannan barazana ba.
Me za ku ce game da ciwon da yake lalle ba zai shiga jam'iyyar ba?
Ai mu jam'iyyar mu ba neman waɗanda ake harara da laifi muke so su shigo ba. Wanda duk ake hararansa da laifi ai kaga guba ne ya shigo ma mu ƙara zai sa ma ya shafa mana burushin tsiya.
Kalaman na gwamnan Bauchi, wanda shine shugaban gwamnonin babbar jam'iyyar adawar Najeriya ta PDP, na zuwa ne daidai lokacin da kwana 2 kawai da hukumar da ke yaƙi da cin hanci a Najeriya ta EFCC ta tsare kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu bisa zargin tallafawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe da yawan sai kai fiye da naira biliyan 14. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yayin da aka shiga sabuwar shekarar 2026, babbar ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC ta yi kira ga gwamnatin ƙasar ta gaggauta yin ƙarin albashi ga ma'aikata saboda abin da ta ce ƙarin hauhawar farashi da matsin rayuwa a faɗin Najeriya. A sakonsa na shiga sabuwar shekara, shugaban NLC na ƙasa Mr. Joe Ajaero ya nuna cewa kamata ya yi albashin ma'aikata ya kasance kuɗin da zai ishe su a rayuwa maimakon ɗan abin da ake samu. Ahmad Kabo Idris ya tuntuɓi shugaban tsare-tsare na NLC Comrade Nasir Kabir domin jin ƙarin bayani.
Abin da muke nufi shine ai ba wani abu ne wanda yake a ɓoye, doka ce ta bada wannan dama kuma lokaci yayi da wajibi shugaban ƙasa ya ma'aikata ƙarin albashi. Wannan abu ne wanda tana nan a rubuce a kundin tsarin dokar ƙasa. Wannan shekaru ya cika, wajibi ne a ma'aikata ƙari saboda kuma tsadar rayuwar da aka jefa su ciki da kuma wahalhalu da shauran kuma yadda ba su iya riƙe kansu da kuma yadda 'ya'yansu ba su iya tafiya makarantu da kuma haraje-haraje na hauka da ake kawo mutane waɗanda aka yi a baya na wutar lantarki da shauransu. Duk da wanda ya yi ɗin nan mu ba mu amince da shi ko ba za mu yarda da shi.
Kamar nawa kuke so a ƙara wa ma'aikata a wannan karan?
A wannan karan muna magana ne na kashi 100% kamar yadda doka ta bamu daman mu aiwatar da shi.
Ka ce kaso 100%, ba kwa ganin kamar yayi yawa la'akari da halin da ƙasar ke ciki?
Wani hali ƙasa take ciki? Ai mu ba mu san ƙasar nan na cikin wani hali ba. Tunda muna ganin ɗumbin wato kuɗaɗen da 'yan siyasa suke kwashewa da shi kanshi shugaban ƙasa yake al'amuransa na more rayuwa ba gaggautawa ba duba ma menene ma'aikatan suke ciki da kuma menene wato talakan Najeriya suke ciki. Saboda haka magana masu fito su ce babu kuɗi a ƙasar nan, wannan magana tatsuniya muka ɗauke ta wanda kuma ba za ta sabu ba, mu mun sani ƙarya ce tsagwaranta kuma yaudara ce.
Kamar menene dogaranku na buƙatar a yi ƙarin albashi ganin ba a daɗe da ƙarin albashi ba har wasu jihohin suna biyan kusan sama da 100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi?
To ai doka ce ta ce, kuma wannan doka lokaci ya yi. Dama duk dokan nan idan lokacin ta to lokacin muke da gabatar da wato sauyin ƙarin albashi, kuma wajibi ne gwamnati ta aiwatar da wannan. Idan ba haka ba ina mai tabbatar maka za ta haɗu da fushin ƙungiya.
Kun ce za a fuskanci tsatsauran mataki idan ba a yi abin da kuke so ba, kamar me hakan yake nufi?
A wannan gaskiya ne, abubuwa da yawa muka shirya kuma ba za mu faɗe shi ba, ita gwamnatin za ta gani kamar yadda ka gani da muka yi zanga-zangan rashin zaman lafiya ba mu sanar da su me da me muka kulla ba, to haka ita ma wannan ba za mu faɗi tsarinmu ba, da yardan Allah in ta ki wannan abu mu ma za mu aiwatar da abin da doka ba mu dama.
A jawabin shugabanku Joe Ajaero da ya gabatar, an jiyo shi yana cewa an samu tsadar abinci da wahalhalu ga musamman ma'aikata a Najeriya. Amma idan an je kasuwa sai a ga farashin abinci a zahiri yanzu haka ya sauka. Kamar da wasu hujjoji ku kuka dogara?
In abincin ya sauka, sai a faɗi wayannan kuɗaɗen suna iya sayan abincin wa ma'aikata? Ai tambayar kenan. Ai dabara aka 'yan Najeriya da aka rage kuɗin abincin, sai kuma suka zuƙi aljihunsu suka hana ma'aikata abin da ya dace. In yau an ce maka amma sauƙin abinci, to ina abin da zaka sai abincin da shi? Kuma menene maganan ƙara harajin wutar lantarki a bankuna da shauransu da dukkan abubuwa da ka sani da ake ta yi a baya, wayannan su kuma an sauke su ko kuma a'a, wannan haraje-harajen duk suna nan?
Comrade Nasir Kabiru kenan, wato shugaban tuntuɓa, shugaban tsare-tsare na jami'i na wato ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya.